Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana. Ilyasu Abdulmumini Tantiri ya fito ya yi kaca-kaca da jaruma Sadiya, wacce aka fi sani da Maman Ɗan Asabe a cikin shirin fim ɗin Daɗin Kowa, inda ya yi fata-fata da ita tare da ƙaryata abubuwan da ta faɗa kan neman taimakon da take yi. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, mun kawo muku rahoton da jaruma Sadiya, wato Maman Ɗan Asabe, a cikin shirin fim ɗin Daɗin Kowa, inda take neman taimako da a taimaka mata, wanda ta ce a ƙarshe ma dai ta daina harkar fim gaba ɗaya, duba da sama da shekara 20 tana fim ɗin, amma kuma babu abin da fim ɗin ya tsinana mata. Inda take gani ta haƙura da fim ɗin, sannan ta fito ta yi wannan jawabin, inda wannan jawabin nata ya yi matuƙar sosa ran duk wani ɗan masana'antar Kannywood wanda suke ƙaryata batun. Duk da cewa duk wanda ya fito yana neman taimako ana iya bakin ƙoƙari a ga an taimaka masa, duba da ba kowa ne yake taimakon ba, amma ana ƙoƙari, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Amma sai dai a jawabin da jaruma Sadiya ta yi na cewar tana neman taimako, babu abin da take nema yanzu sama da taimako, babu gida, babu kayan abinci, ga 'ya'ya. Inda dai ta nuna tana cikin tsaka mai wahala, wanda wannan furucin nata ya yi matuƙar sosa ran mutane, ba wai sosa ran mutane da abin tausayi ba, a'a, sai dai ganin ta fito ta tona wa kanta asiri ne. Domin kuwa Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce wanda zai baka riga to ka kalli ta jikinsa. Ma'ana dai, a bayanin da jaruma Sadiya ta cikin shirin fim ɗin Daɗin Kowa ta yi, babu wani abu da yake damunta a yanayin shigar da ta yi. Duk da cewa duk wani abu da yake damun mutum, kai da fitowarsa yana jawabi ba sai an gaya ma ba, ka san lallai wane yana neman taimako, amma ita babu ɗaya da za a ce yau ga fuskarta ana neman mata taimako na cewar lallai akwai abin da ke damunta. A bidiyon da ta wallafa, babu wani nau'i na cuta ko na rama ko na wani lalura da ya nuna alamun cewa lallai wannan jarumar tana cikin wani yanayi mawuyacin hali, inda kamar yadda kuka sani a kwanakin baya, Allah ya ji ƙan marigayi Malam na Ta'ala, wanda da dukkan alamu duk wanda ya gansa ba ma shi ba da sauran dai wasu waɗanda aka bayyana irin cututtukan da take damunsu, kamar Ummi Nuhu, ita ma kaga kana ganin ta ka san akwai abin da ke damunta, tana neman taimako. Amma ita jaruma Sadiya lallai babu wani abu da ke damunta in dai ba wai abu ne ɓoyayye ba, amma da dukkan alamu babu wani abu da ke damunta, wanda hakan ya sa jarumi Ilyasu Abdulmumini Tantiri ya fito ya ƙaryata abubuwan da ta faɗa. Ba ma iya shi ba, mutane da yawa sun yi mamakin ganin yadda ta fito tana wannan jawabin tana kuka, bayan ga shi nan lafiya lau take, amma take neman irin wannan taimakon da cewar ta fita daga kuma harkar fim ɗin, sannan babu wani abu da fim ɗin ya tsinana mata sama da shekara 20. Inda jarumi Ilyasu Abdulmumini Tantiri ya yi fata-fata da sannan ya yi mata martani kan cewar ƙarya take akan abubuwan da ta faɗa. Sannan a bayanin take cewa ai in ta je aiki 2,000 ake bata. Wannan zancen ma ƙarya ne, domin kuwa ko da ma kuwa ya kasance gaskiya, ai ciniki aka yi da ke kika yadda kuma kika karɓa. Inda ba ki karɓa ba wanda zai maki tilas ya ce sai kin karɓa ki masa fim. Inda dai ya ƙaryata wannan abubuwan da take faɗa, inda ya ce tun da yake a cikin masana'antar Kannywood bai taɓa fitowa ya bayyana wani abu game da wani ɗan fim ɗin ba, amma wannan gani ne abin ya yi yawa, shi yasa ya fito ya yi nasa martanin na cewar wannan ƙarya ne, babu wani abu da ke damunta. Ba zai ce babu wani abu da ke damunta na cuta ba, amma a maganganunta da take na cewar babu abin da fim ya tsinana mata, na cewar ko gida ko wannan duk a haya take, to wannan ƙarya ne, tana cikin ƙoshin lafiyarta. Kawai dai ta fito ta tona wa kanta asiri ne da na 'ya'yanta, inda shi ma ya warware ta, ya baje ta, ga kuma jawabin nasa, ko in ce ga zazzafan martanin nasa, ku saurara.
Ta je tana yi, ba ta da abincin da za ta ci, ba ta da gidan da za ta zauna. Wallahi ni na gaya ma ƙarya take yi, na ƙara faɗa ƙarya.
Ɗan ƙasa kana ta wallace kuma ba tare da hujja ba. Menene hujja ka na cewa tana ƙarya wannan gyatuma?
Ko lafiyar ta kalau.
Eh.
Ko kuma ba lafiyar ta kalau, wannan ba zan iya karyatawa ba. Amma a maganganun da ta je tana yi, ba ta da abincin da za ta ci, ba ta da gidan da za ta zauna. Wallahi ni na gaya ma ƙarya take yi, na ƙara faɗa ƙarya ne.
Dan ƙasa, kana ta wallace ko ba tare da hujja ba. Menene hujja ka da cewa tana ƙarya wannan gyatuma ba ta mai kamala ƙarya?
Yanzu a sanin kamala, yanzu a yanda ka sani ko kuma kai a shekarun da ka sani, ni yanzu akwai wata magana da zan faɗa akan wani ɗan Kannywood a ce min wai ba hujja?
Haka ne, to ina jiran hujja ka, ina jiran hujja.
To duk wanda ya shigo akan ido na ya shigo.
Na'am.
In ma fita kai akai na kashi akan ido na kashi ka fita. Kaga maganar wata hujja akan wani, to yanzu misali ni ban san ta ba ne?
Na'am.
Ai na san ta. Tunda kaji kuma na fito ina ka taɓa jin baki na na fito na yi magana akan wani ɗan fim?
A gaskiya.
Ba ka taɓa ji ba, ni kwata kwata ban taɓa yi ba na yi. Amma abin ne ya yi yawa kuma enough is enough.
Dan ƙasa, ka yi magana ka ce bata da gida da muhalli, kai kuma ka tana da gida da muhalli.
Ka gane?
Me hujja ka tana da gida da muhalli? Ina gidan da
Saboda tana da shi, a sani na da ita tana da gida.
Har ta gaya
A sani ban sau nawa da je gidanta. Tana fa da ya'ya fa wanda suke mata fa yan fim, kuma ta zo ta aure da yara yan fim. Tana da mace ƴaƴan fim, ta aure a gidanta aka yi bikin yarta, ta yi aure a Nijar.
Na'am.
Har ta haihu yarinyar, ta ƙara ma fitowa kuma ta ƙara ma yin wani auren.
Na'am.
Ba wai wata bakuwa bace a idan mu ko kuma wani abu.
Amma ka san darakta, abin da kace asirin ciki sai hanji. Maybe tana gidan haya ne ta sami ta a gidan nan, ko ka tabbatar da takardun gidan da shaidar wanda ya tabbatar da gidan nan. Gidan ta ne.
To dan Allah in tambaye ka.
Na'am.
Kana ji na? Da Allah in tambaye ka. Duk wannan magana da ake yi. Yanzu kai a iya adadin mutanen da suke cikin masana'antar fim sun fi 10,000.
Sosai.
Ina so ka gaya min, ka san yanzu adadin wanda suke gidan haya ko wanda suke gidansu?
Gaskiya ba zan sani ba.
To saboda haka tunda na ce ma ƙarya ne, ƙarya ne kawai. Kawai ta je ta ci mutuncin kanta, ta ci mutuncin ƴaƴanta, ta zuban mana da mutunci, ta zage mu. Domin wannan mu take zagi. Because whatsoever ko ma menene a hankalce, kamar yadda kake cewa mace ga ta nan babbar mace ko kuma kaza. Ni a tunanina babu babba sai mai hankali.
Amma kuma Amma kuma kaga ai ta ce ta yi kashi shekara 20 a harkar Kannywood, ba taɓa samun komai a harkar ba, kuma ta hasali ma ta bar da kanta da harkar fim ɗin nan.
Ya kamata To tambayar ka da nake yi, dukkan kayayyakin da take sawa da sarƙoƙi da leshishinan da take sawa take fantamawa, in ma shekara ta, in ma ita ta yanke wa shedan cibiya ta dadewa, ta gaya ma da Allah da Annabin da aina take samu, kuma sannan me isa ba a taɓa jin bakin ta ba sai yanzu?
To ai baby tana samun Arewa 24 ne a ɓangaren Kano da kuma ta samu ban sani ba, amma ita ta ce baki ɗaya ba ta samun kuɗin baya wuce 10,000, 2,000, 3,000. Irin wani abu wa zalunci ne a ce an yi aiki da kai a baka 2,000, 3,000, 10,000. Nawa ka hau mota, ka ci abinci a cikin darakta?
To a matsayinka na wanda kake da tambaya ta, ka tambaye ta waye bata?
Wannan kayakin kenan?
Eh, a tambaye ka na yi waye bata, ta fito ta ce wane ne na je ne aiki ban 2,000.
To.
A wannan zamanin ta zo ta ce wani ya bata 2,000. Kai bari ka ji da Allah, bari ka harkar fa ba yanda mutane suke hangenta a waje ba haka take ba. Na farko mutum ba zuwa gidanki ya je ɗauko ki ba. Ba zargo ki aka yi a igiya aka ɗauro ki aka zo aka saki a fim ba.
Wato ciniki aka yi kenan.
Duk abin da zaki zo ki yi da yarjejeniya a ciki. Duk abin da zaki mun kaza, za mu yi kwana kaza muna yin aikin nan, zai ɗauke mu kwana kaza. Za mu baki kaza. Ko ba gaskiya ba? Sannan kuma mutane abin da har kullum bari ga ma totally ita abin da ya sa ka ga nata ya dame mu abu ne guda ɗaya, mu mun san ƙarya take yi. Saboda babu yanzu ko Arewa 20, Arewa 24 duk ba yan fim ba ne a ciki.
Kwarai da gaske.
Ba yan fim ba ne. To saboda haka ai babu wani bambanci Arewa 24 ko kuma duk yan fim ne.
Kwarai da gaske.
Tunda duk wanda yake yawanci wanda suke cikin Arewa 24 ai suna yin fim kuma. Ko ba sa yi?
Gwalagwalai fa darakta, na ce ba ka sani ko ƴan tsomi ce gwalagwalai take saka gwalagwalai a cikin ka je gidanta ka gani.
Yar me?
Ta ce wai tana sa gwalagwalai, na ce ka sani ko ƴan tsomi na saka, na ce ƴan tsomi ba gwal ɗin gaske ba ne na mata da suke ɗauka.
Oh, to kaga tun a nan kaga ka nuna cewa dama can mace ce makaryaciya kenan haka ne.
A ni ban ce haka ba, amma kai nake
To haka to ai haka ne yanzu ai magana haka ne. So saboda haka mu aje wannan magana, mu yi magana ta hankali. Malam, kai ne kake da larura, amma maƙotanka ba su sani ba. Mutanen unguwarku ba su sani ba. Mutanen garinka ba su sani ba. Ƴaƴanka ba su fito sun yi magana ba. Kai kawai sai a tsince ka ka tafi wata ƙasa ba. Wata ƙasa daga can ne fa za ka haɗu da wani. Wai shi ne zai maka zai ma taimako, ka yi ƙarya ka zubar da ƙarya ka yanzu for example an zo an yi magana ta zo tana ƙara kuka. Ni abin da nake so ma mutane da Allah su tsaya su kalli bidiyon nan. In mutum zai kalli bidiyon ya masa kallon wato basira, ya tsaya ya ga maganganun da take faɗa da kukan da take yi, ya dinga haɗawa ya gani wannan gaskiya take kokariya drama take kai fim take shiryawa a nan wajen na bala'i nake gaya maka.
Subhanallah. To misali director, ina ƙungiyoyin naku da suke dan taimaka mutane, ita din me yasa ba su aka yi burz da ita ƙungiyoyin naku da kuke ikirarin suna taimaka mutane?
Babu wata ƙungiya da ta san wannan abin da take faɗa, shi yasa na gaya ma na ce ƙarya take.
Ya subhanallah.
Yawa, a tunani na shine ai Allah ya ji kansu malam na ta'ala. Ga su nan da yawa ƴan Kano za su fito su ce maka ana taimaka musu. Kai bari ka ci. Ko ni kai ba ni ba, da ni da Adam Zango. Kaga Adam Zango yayi hatsari, haka ne?
Eh, na'am.
Ni na zo na yi hatsari ni ma, har wannan yaron Ahmad Kafi Giwa, Allah ya ji kansa, ya rasu. Yawa, a mota ta, ko ba haka ba ne? Ai dukkan mu muna da rufin asiri da duka ko me za mu iya ɗaukar ɗawainiyar mu, ko ba za mu iya ba?
Gaskiya ne.
To amma a duk ba a taimake mu ba kuma.
Gaskiya ne, an taimaka kan.
Ba a taimake mu ba. To abinda duk ka ga mutum ba a yi masa ba a Kannywood ba a sani ba. Wanda zai kwanta a gida ya ce ai shi ba a taimake shi ba, kuma in ka ce masa da wajen waye dai da wajen waye dai, sai ya ce maka ƙarya yake. Sannan bari in gaya ma wata magana da ba a son fara, ni ba ruwana ba. Malam, ba zai yiwu ka shuka gero ka cire shinkafa ba.
Na'am.
Yawa, ba wai yan fim ba, a kowane irin al'umma akwai mutumin da za ka je kai wani abin ka, maybe lokacin da Allah ya waiwaye ka, ya bibiye ka akan abin, ya jarabce ka, zai yi maka kuma ya ɗauke maka duk wani tallafi da zai maka.
Na'am.
Ba wai sai yan fim ba, ko ina yanzu ko kasuwa ka je sun ga ko kantin kwari, akwai wanda ya fi shekara 30 a wajen kuma har yanzu bai da rumfa.
Na'am.
Har yanzu bai da shago, haka Allah ya ajiye shi, bai yi zai yi arziki a abin ba.
Na'am.
Saboda haka harkar fim ba za ka ce ai kowa mai kuɗi ba ne ko kuma kowa in ya shigo sai ya yi kuɗi. Ba haka harkar fim take ba, ba kuma haka kowace irin harka take ba. Sai ka je yanzu ma'aikata ta gwamnati, ka je ka ga dattijo da furfura da komai ana biyan sa 20,000.
Na'am.
Kuma ka ga yaro yanzu yau yau ɗin nan ya shiga aikin gwamnati ana biyan sa 200,000.
Na'am, na'am, na'am.
Saboda haka duk duniya Allah bai yi komai daidai ba, bai yi mutane daidai ba, bai yi su daidai, amma bai yi yanayin mu'amalar su daidai ba.
Darakta, akwai malamin kwantil a TikTok da yake TikTok, wato Dr. Hussein, yake cewa ita shari'a ce Allah ya bata ta samu daina haka fim ɗin nan. Shine fim ɗin nan akwai matsala cikin ne?
A'a, duk wanda yake magana da wai shari'a Allah, shi sai ka kalle shi, shine shi.
Na'am.
Shi shiryayye ne. Magana da nake yi guda ɗaya ce, ni ba ruwana duk mutumin da yake zuwa yana cewa ai harkar fim kaza ce, harkar fim kaza ce, harkar fim kaza ce, to shi ne yake yi.
Na'am, na'am.
Ka fahimce ni? Ni harkar fim da nake yin ta, ni harkar fim ban taɓa kallon ta a matsayin wani abu ni da zai haɗa ni da Ubangiji na ba. Because Allah Ubangiji da kake gani shine ya san daidai, babu wani wanda ya san daidai.
Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa.
Yawwa, na farko ba ka da wuta, ba ka da aljanna, baka kawo ni duniya ba, numfashi na baya hannunka, abinci na baya hannunka, rayuwa ta ka kan ba ta hannunka. Saboda haka ka je kai rayuwarka, ka nemi lahira, ni ma in nemi lahira.
Na'am.
Dukkan mu in mun je can Ubangiji shine ya san daidai, shi ya san mai imani, domin imani ba a TikTok yake ba da zaka fito kana surutu, kuma imani ba wai ma tukunna zuwan ka masallaci shine imani ba.
Na'am.
Kowa ya sani. Amma abin da nake so da kai ka gane, ajiye duk wani maganar mutane, mu yi magana ta zahiri, abin da muka gani ko kuma abin da muke sanin mutane na yi. Ni duk mutumin da zai fito yana cewa yan fim kaza, akwai wani yaro ma nan yana nan, wani waye wai Kano, Aminu Kano ko menene shi. Na ga yana wasu maganganu, amma a maganganunsa abin da kullum yake bani mamaki, wai mutum ya fito yana cewa wai yan fim sun tashi mutuwa, ko sun tashi me suna mutuwa, wannan ya hatsari. To shi hatsari har ya zo kullum sai an yi hatsari, sai mutane sun mutu a rayuwa.
Gaskiya ne, na'am.
Ba ga malamai ba, ba ga shugabanni ba, ba ga jarirai ba, ba ga wane ne ba.
A rafe da shi kenan ba sai iyaka.
Yau kowa da akwai kaddararsa. Saboda haka duk mutumin da ya fito yana cewa ai suwa ne suna mutuwa wulakanci ko, to shi ya san tashi yaya zai yi ta tukunna da yake faɗar haka.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Ina so shi yaron nan ya fito ya ce ni in na tashi mutuwa a cikin masallaci zan mutu.
Wannan sai Allah ya san wannan gaibu, ba wanda ya san gaibu.
Saboda haka mutuwa ba ta cikin abin da zaka goranta wa mutum da shi.
Ƙwarai da
Babu mutuwa ka taɓa goranta wa, don mun kai ma zaka mutu ko baka san yadda zaka yi ka mutu ba.
Wannan gaskiya ne.
To mutum nawa ne kuma suka mutu salin alin da kalmar shahada a cikin harkar?
Amma ka gane ko ni a tunani na ga nake kamar sun ga malam ta'ala ya samu sama da wani miliyan 50, isa kowa ke tunanin ya za a yi yunkuri da Nijar.
Shi ne na gaya maka, ai duk ita kwafi kwafi ta yiwu. Na farko maganar kuɗi ana ba da da 2,000, hirar da tambayar mama tambayar ta taɓa yi ita ta ɗauko. Ai ita kwafi kwafi ta je ta yayyo duk ta haɗa.
Eh, photocopy.
Ta ce mata, na daina yin fim, na daina yin fim. Yanzu kaga in ba ƙarya ba ta zo tana ƙara yin bidiyo wai ana za a ɗaure ta, ana za a yi mata wane ne.
A cikin Kano waye yunkurin daure ta Kano wace?
Shi ne na ce maka ta fito in dai gaskiya take, na roƙe ta dan Allah, in dai tana da imani, tana ƙaunar Allah da Annabi. Na farko ta fito ta yi magana ta ce na je wajen wane, na je wajen wane, na kai kuka na ba a taimake ni ba. Na farko nake so ta yi kenan. Na biyu, in dai tana ƙaunar Allah, tana ƙaunar Allah matan nan, ta fito ta ce dan Allah duk abin da ta faɗa ce rantsuwa da girman Allah cewa gaskiya ta faɗa.
Ba atin ba ne.
Eh, ba acting ba ne. Maganar rashin lafiya, in ta ce ba ta lafiya, tana da diabetes, wannan babu laifi. Kowa yawanci ba za ka ma gane mai diabetes ba inda yana da kulawa misali. Saboda haka wannan ba za ka ce ƙarya ne ba, ni ba zan iya cewa wannan ƙarya ne ko gaskiya ba. Amma maganar ta faɗa, ba ta da abin da za ta ci, ba ta da waye, tana da 'ya'yanta. Yanzu ta ce tana da 'ya'yan zamanin a Kano fa take. Yanzu samarin ke suna zaune ba su da aikin yi, ba su da komai, ba su da
Ko sa yi gaskiya sai maka.
Ko wankin mota ba za su iya yi ba. Ki ce wai kina neman taimakon da zaki je ki ciyar da samari ko kuma ki kaza da sauransu. Da Allah mu mai da mun shikenan. Su kuma mutane ba dama a yi wata magana in dai jira kake yi kiris wani abu na yan fim, sai kaga an saki yan bandit, an saki wannan tsadar rayuwa, an saki magana haraji, sai a koma can wanda ba inda zai kai ka.
Yaran tausaya ne cikin bidiyo, yaran tausaya saboda an saka mahaifiyarsa a cikin bidiyo ma tausaya musu ne yaran ma sai mahaifiyarka ce aka sa ta a dandalin neman taimako kuma alhalin tiya ta da rufin asirin ta inda aka ne.
Ta saka kanta. Ba dandalin taimako ta je ba. Dandalin cin mutunci ta je da dandalin tonan sirili. Tunda wanda ta je wajen nasa ai ba a sana'arsa kenan neman ta, shi sana'arsa yake yana sayar da kayayyakinsa da sauransu. So to me wai a ce wai sai da aka ba ya aka kai magana da shi, ka duba ba mara lafiya ka tashi daga nan ta tafi har Niger.
Ba haki Ba
har Niger ba ta tafi. misali wai aka tura kuɗin mashin ne ko kuɗin mota wai ta tafi misali. Dukkan mu nan ba mu sani ba. Abu Musa Ali ya sani, su mai shida sun sani, su Aliji ta sani, su Rara sun sani.
Kano family, sannan kuma ga wannan Kano ɓangare.
Su Hadiza Gabon, su waye, akwai wanda Allah ya rufa wa asiri a cikin Kannywood sun fi mutum 100.
Wallahi.
Sun fi mutum 100 wanda babu wanda bai fi ƙarfin abin da zai ciyar da mutum 50 ba ma wallahi.
Wannan gaskiya hakikatul amal.
Saboda haka ni nake gaya maka kai ko ni ina sani zan taimake ta, na rantse da kaɗai ta zaki.
Wannan gaskiya ne wannan.
Amma kawai ka sai dai mutum kowane yake tashi kawai tafi dinga ja mana zagi akan me? Akan menene za mu ji shiru kuma muna ƙyale mutane? Ba mu ji ba mu gani ba. Ni ba shekara ta nawa a cikin harkar fim. Na taɓa fito da Allah da Annabi a cikin wani yanayi a ce shekara ta yanzu 4 ba ni ban yi fim ba.
Ita ce ta yi shekara 20 a harkar fim ba taɓa more wani abin arziki a fim ɗin shekara 20 da yan kai.
Ba ta to da ta rayu.
Ka san ta shekara 20 ne kai akan ne, ka san ta shekara 20 ne kai?
Ni ban san ta ba, ni bai fi shekara 7 da na san ta ba ma ni.
Suke faɗa cewa shekara 7 suke faɗa yan Kano sun ce
Ni dai na faɗa maka ai dai ka gani duk Kano dai mu muka fata.
Na ƙwarai da gaske.
Saboda haka kuma duk wanda ya shigo na san shi, duk ta inda ka shigo in ketarowa kai na san ka wallahi.
Gaskiya ne.
Saboda haka maganar cewa ta shekara 20 da aje wannan magana shi yasa na totally na karyata duk kilam din da ta yi. In kuma gaskiya take ta fito ta faɗi wa ta je wajen sa bai taimake ta ba na farko kenan. Sannan ta fito ta faɗi duk abin da ta yi magana, ta yi rantsuwa da girman Qur'ani cewa da gaske take yi da abin da ta faɗa. Kawai shi kenan mutane sai ku tashi ko wannan
ɗauke ku ta rantsuwan nan kuma naira 100,000 kwan ta rantsuwan nan kwan ma.
Me kace?
Kuma 100,000 in ta rantsuwan nan ta tabbatar ta rantse ta ce ta je ba a taimake ta ba yan fim.
Ta faɗa sunan waye kuma ta faɗi wane ne, wani kamfani ne ko producer ya bata 2,000. Ta fito ta faɗa. Ai ba laifi ba laifi ba ne ta fito ta faɗa an yi mata ba daidai ba, ba laifi ba ne ka faɗi sunan mutum.
An mata 2,000 din ma ai su manyan producer sun ce ai ciniki ne ba laifi ba ne, kamar yadda Musubawu ɗan Ahmed faɗa ya ce in dai aka kira ka aka ciniki da kai ko da dubu naira 100 ce ka amsa to kai ka yadda. Za ka ce a'a ban yadda ba. Ka gane?
Malam, in ga ma gaskiya da Allah ka bar girman wannan matar. Ka ce ka ɗauki naira 2,000 ka ba ta, ta taso daga gida ta zo da Allah wannan hankali ba zai yadda ba da Allah. A duk
Na'am. Hello.
Duk fa abin da za ta faɗa a ji tausayin ta ko kuma a yadda da abin da dan a tara mata kuɗi ya ta dora account. Da Allah ka ji wannan abin da Allah. Su mutane shikenan kawai shikenan duk wanda kuma zai ba ta taimako sai ya zage mu haka take so ko?
Account ɗin wani irin account ne kuma money point ne ko kuma normal
Ni na ma sani, ni na ga gashi nan, ka je ka gani a pejin da ta ji abin, ka je ka gani.
Ya subhanallahi, ya subhanallahi.
Haka account an dora kawai ashe wurin da zuwa yake a wanki mutane. Shikenan kawai.
Ka san ne.
To Allah ya isa duk wanda ya ja min zagi ban yafe ba. Duk wanda ya zage ni akan wannan abin ni ban yafe ba sai Allah ya tsayar da mu. Wallahi sai Allah ya tsayar da mu.
Ya shaka ya haƙuri da bakinka. Ba zai mata alheri a matsayinka na uba a masana'antar shirya fina-finai.
Wallahi duk wanda ya ja min zagi ban ji ban gani ba, ina zaune tare da iyali na lafiya. Wallahi sai Allah ya tsayar da mu.
Harkar fim ɗin nan bakinka ba zai mana albarka bakinka, billahi lazi akwai matsala a bakinka.
To wannan kenan. Kun dai ji irin zazzafan martanin da Ilyasu Abdulmumini Tantiri ya mayar wa jaruma Sadiya, wacce aka fi sani da Maman Ɗan Asabe a cikin shirin fim ɗin Daɗin Kowa, wanda ya fata-fata da ita. Shin me za ku ce akan wannan abubuwan da ya faɗa game da jarumar bayan ta bayyana irin halin da take ciki, inda ya fito ya ƙaryata batun nata? Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shi ne karonku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta Da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shi ne zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuke a koda yaushe.